Fa'arada ikrahihim alal islam, wato ga waɗanda suke da 'ya'ya daga cikin mutanen Madina waɗanda suka koma suka shiga addinin Yahudanci, to sai suka yi ƙoƙarin tilasta ma 'ya'yan dole sai sun dawo zuwa ga musulunci. To sai aka ce la ikraha, ba tilastawa fi dini ga addini, ala dukhuli fihi, bisa ga shiga cikin addinin musulunci. Wato wannan idan ga shiga ne, ba a tilasta ma kowa ya shiga addinin musulunci. Wato kowa yana da zaɓi, ko ya yi ko ya ƙi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: "Faman sha'a falyu'min wa qulil haqqu min rabbikum, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lizalimina naran ahata bihim suradiquha, wa in yastaghithu yughasu bima'in kalmuhl yashwi alwujuha, bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafiqa." Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ku haɗi gaskiya daga Ubangijinku, ku masu kira zuwa ga hanyar Allah. Duk abin da a gaskiya, babu yaudara, babu mudahana, babu ɓoye gaskiya wai don wani ya musulunta. A haɗi gaskiya abin da musulunci ya ƙunsa. Wanda ya so ya yi imani ya karɓi musulunci ya zo ya karɓa, wanda kuma ya so ya ƙiya ya tsaya bisa ga kafirci ne, ya taya ta kafirci ne. Amma ho ya sani, Allah ya ce mun tattali wuta ga waɗanda sun ka kafirta. Inna a'tadna lil kafirina nara, mun tattali wuta zuwa ga ainihin wato kafirai waɗanda suke ainihin wato ahata bihim suradiquha, lallokin wutan nan duk sun zagaye su ta ko'ina. Wa in yastagisu, idan sun nemi a taimake su, bima'in, da ruwa na sha, yugasu, sai a taimaka masu, bima'in, da ruwa, ainihin wato yugasu bima'in kalmuhul, sai a taimake su da wasu irin ruwa waɗanda suke sai ka ce narkakkar darma. Waɗannan ruwan yashwil wujuha, suna soya huska. Idan ɗan wuta ya kara ruwan ga huska ta da nuhin ya sha, sai Allah ya sa ruwan su ƙone huskar ta soye ga baki ɗaya. Allah ya ce bi'sa sharab, tir da wannan abin sha, wa sa'at murtafiqa, kuma ainihin wato tir da ainihin wato wannan ainihin abokantaka ko wannan kusanta wadda mutum zai yi da wannan azaba. Don haka kenan wanda bai shiga musulunci ba, ba a tilasta mai, a yi kira, a yi da'awa, a yi bayani, in Allah ya mai arziki ya karɓa, ya karɓa. Amma wanda a ciki to ba a hita. Wanda a cikin musulunci ba a hita, ma'ana ba a cewa an aje an koma ga wani addini. Wanda dukkan musulunci ya ce ya bari ya koma ma wani addini, to suna ne murtaddi, wato suna ne ya yi ridda. To shi kuma musulunci ba a hita ta in an shiga. Don haka wanda ya ridda yana da nashi hukunci wanda shari'ar musulunci ta tsara mai, wato a kira shi zuwa ga ya dawo ga musulunci zuwa kwana 3. In ya dawo ya karɓa ya sake kuma musulunci, shikenan. In bai yi ba, a kashe shi. Wannan shine hukunci. Don haka la ikraha fid din, ba tilastawa ga shiga addini, ay ala dukhulihi, bisa ga shiga, fihi, cikin shi. Qad tabayyana rushudu, shari'a ta bayyana, min al-gayyi, daga bata. Ai zahara, shari'a ta bayyana, bil ayatil bayyinati, da ayoyi bayyanannu. Annal imana rushudun, shi imani shi a shari'a, wal kufru gayyun, shi kuma kafirci shi a bata. Huwa dalalu fil mu'taqadi, shi kafirci bata ne a cikin aqida. Wal ayatu, wannan aya, khasatun bi ahlil kitab, ta keɓanta ga ma'abuta littahi. Wato ba dole ba ne su zo su musulunta. In suna son su musulunta su zo su musulunta, in kuma ba su so su ci gaba da bin aƙidar su wadda gobe kiyama za su gane ba aƙidar ƙwarai ce suke a kanta ba. Au amun, ko kuma ga aya wato hukuncin ta gamamme ne ga kowa da kowa, ma'ana duk wanda shari'a ta riga ta bayyana ga ainihin wato kowa, don haka wanda duk bai bi ba don kanshi. Au mansukhun, ko kuma ga aya an soke ta, Da cewa la ikraha fid dini, ba tilastawa ga addini, an soke ta bi qaulihi, da faɗa Allah madaukakin sarki da ya ce, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffar, ya kai wannan annabi ka yaƙi kafirai. To cewa a yaƙi kafirai da kuma inda mun ka karanto nan baya ba da daɗewa ba, qatilul mushrikina kafa, wato ku yaƙi kafirai ga baki ɗayansu. To wannan yana nuna cewa kenan ainihin wato wanda duk bai karɓi musulunci ba, to akwai ƙa'idojin da za a tsara mai waɗanda in ya yarda ya rayu a kansu, to shi kenan sai ya ta kafircin shi. In kuma ya ƙiya, to sai a yaƙe shi. Aw ma'anar aya, ko kuma abin da an ma'ana ayan nan, wato ma'anarta shine anil islami, wato abin nan daga musulunci, daga musulunci. Wa zahara inda kullu aqilin, wato ya bayyana ga dukkan mai hankali cewa fala ya hataju ila ikrahihi, babu mai hankalin da ka buƙata sai an tilasta shi zuwa ga musulunci. Don haka kenan wato ba sai an tilasta mutum ya zo ya shiga musulunci ba inda yana da hankali, saboda dukkanin alkhairi da fa'ida da tsira da rahama da yarda Allah duk suna nan cikin addinin musulunci. Don haka don mai hankali ba sai an ce mai an tilasta mai ga ya shiga musulunci ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce faman yakfur, duk wanda ya kafirta bi daguti, da dagutu, su ne ash-shaytanu, shine shaytan, aul asnam, ko kuma ainihin wato gumaka. Wa huwa yutlaqu alal mufrad wal jam, shi dagutu ana ce ma abu guda dagutu, ana ce ma ainihin wato abin nan da yawa ana ce musu dagutu. To duk wanda ya kafirce ma ma'ana abin da a dagutu a jumlace shine duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, shi ake ce ma dagutu. Don haka yana iya zama gunki, ina fata an gane, yana iya zama shedan, yana iya zama wasu mutane, yana iya zama son zuciyarka. Duk wani abu dai wanda za a bauta ma koma bayan Ubangiji, to ana ce mashi ɗagutu. To duk wanda ya kafirce ma wani abin bauta, kowane iri ne, komi sifatai, komi girma ne, wa yu'min billahi, ya tsaya yayi imani da Allah shi kadai, bit tauhidi, da kadai ta Allah, wa tasdiqir rasul, da gasganta manzo, faqad istamsaka, wannan yayi riko, ay tamassaka, yayi riko, bil urwatil wusqa, da igiya amintatta, ay bil aqdil muhkam, yayi riko da wani irin kulli wanda yake amintacce, wanda baya walwalewa. Shi cewa bil urwatil wusqa musta'aratun, wato isti'ara kalma an kayo litamassuki alhaqi, ga riko da gaskiya. Mu'annasul awsaq, wato abin nan ita wusqa mu'annas ce ta al-awsaqu, wato abin da yake amintacce. Lam fisama laha, wadda babu yankewa ga igiyar Allah, wanda duk ya riko da igiyar Allah ba ta yankewa. Shi yasa can Allah madaukakin sarki ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To al-itisam huwa at-tamassuk, shine riko da igiyar Allah, shine tauhidi, ko kuma shine alqur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. Hatta tu'zihi, ba ta yankewa balle ta cutata ma. Ita igiya Allah in mutum ya riƙe ta, wadda ba ta yankewa, za ta sadar da mutum ne ilal jannati, zuwa ga aljanna. Wato wanda duk an riƙe da kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah, ya riƙe ta har lokacin mutuwa ta yi, tabbas tabbas za ta kai shi zuwa ga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana akhira qawlihi ko kuma kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zan ƙarshen magana ta yi ita ce la ilaha illallah, to zai shiga aljanna. Allah ka ba mu cikawa da ita. Wallahu, Allah, sami'un, mai ji ne, bil aqwali, ga maganganun mutane, alimun, masani ne, bin niyyati, da niyoyinsu. Abinda duk mutum ya kudurta cikin zuciya da abin da ya faɗi ga baki ne, duka Allah ya sani. Allahu waliyul ladzina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce Allahu Allah waliyu shi an majibincin al'amari ga allazina amanu waɗanda sun kai imani. Wato Allah yana son muminai. Allazina sabata wanda ya tabbata fi ilmihi a cikin sani ne annahum cewa su yu'minuna masu imani ne na gaskiya. Waɗannan mutane Allah yana son su, yana taimakon su. Yukhrijuhum Allah na hitar da su min zulumati daga duhwai, shine duhun jahilci, wal hawa da duhun son zuciya, wa shubha da kuma shubhohi, wato abubuwa masu rikitarwa waɗanda za su zo in mutum bai yi ba sai ya aza shari'a ce, sai ya bi abu alhali ba shari'a ba ce. Wannan shi ake ce ma shubhohi almu'addiyatu ila al-kufri, waɗanda za su kai mutum zuwa ga kafirci. To duk waɗanda Allah yake so sai ya hitar da su daga shiga cikin wangar rudani, bima ya hadihim don abin da Allah zai shiryar da su da shiya, ila nuri zuwa ga haske, lil imani shine hasken imani, wal hidayati da shiriya. Jumi'at zulumatu, da wurin magana zulumatu sai an ka zo da jam'i cewa yukhrijuhum min zulumati daga ainihin duhwai. Me yasa an ka kira su da jam'i? Likhtilafiha, saboda su duhwan nan kala-kala ne, hanyoyi daban-daban ne. Ɗan adam ka shiga cikin duhu bai sani ba, yana tsammanin bisa ga daidai yake. Suna da yawa. Bi kasrati asbabiha, saboda hanyar dalilansu. Wa afrada nur, amma sai ya kawo kalmar nur da sigan mufradi, wato abu guda. Ba a ce yukhrijuhum min az-zulumati ila al-anwari ba, sai an ka ce ila nuri, ba a ce ila al-anwari ba, ya zo da sigan mufradi. Me yasa? Littihadil imani, saboda shi imani abu guda ne. Iz sabilul haq, domin hanyar gaskiya wahidun guda ce. Wa haza wa nahawhi min al isti'arat, wannan da abin da ya kama da shi cikin bayanan da sun ka gabata, akwai isti'arori daban-daban. Wata kaga isti'ara ce tamsiliya, wata kuma isti'ara ce lugawiya. Al-asaliyat, waɗanda suke na asali. Wal jumlatu khabaru ba'da khabrin, ita wannan jumla labari ce bayan wani labari, ko kuma halin hali ce minal mustakinni fil khabri, daga abin da an ka ɓoye cikin labari, au minal mausul, ko kuma ismul mausul ce, au minha, ko kuma daga gare ta, au isti'nafin, ko kuma fara magana ce mubayyinun mai bayyanawa lil wilayati ga soyayya Allah zuwa ga masu imani. Wallazina kafaru, su ko waɗanda sun ka kafirta, humul lazina alima Allahu annahum la yu'minuna, waɗanda Allah ya san cewa bayar za a yi su imani. Duk yadda aka wa'azi, duk yadda aka bayani, bayar za a yi zukatan su karkato zuwa ga shari'a. Sun riga sun tahi, saboda Allah ta'ala ya halicce su dama don su zama abincin wuta. Allah ya tsare mu. Fahum abadan, to su waɗannan kafiran kowane lokaci har abada musammimuna alal kufuri, sun kurumce akan kafirci, ba su iya bari ne. To su waɗanda duk haka auliya uhumu shaitan, su kuma waliyan shaitan ne, wato shaitan shi an majibincin al'amarinsu, shi ka taimaka musu. Huwa fi ma'anar jam'i ai ash-shayatin, da an ka ce ad-dagut din ga ma'ana ta shine dagutoci, kuma ma'anarsu shine ash-shayatinu, wato shaidanu na mutane da shaidanu na aljannu. To su an masoyansu. Ba a magana ɗagutu a nan na gunki, saboda shi ɗagutu na gunki ba ya iya taimakon kai ne ma balle ya taimaka ma wani. Don haka a nan wurin bai shigo ba, duk da yana cikin waɗanda ake bauta mawa. To amma ba ya da wata wilaya da soyayya zuwa ga masu bauta mai, don bai iya amfana ma kai ne komi bai iya amfana masu. Amma ɗagutu na shaidani da ɗagutu na mutum, Da ɗagutu na zuciya, to su waɗannan su ne ke ƙoƙarin su ga cewa sun ƙulla soyayya da mutum, su taimaka mashi ga wata buƙata tasu, shi kuma ya yi musu abin da suke so. Shi yasa wanda duk zai sihiri sai ya gamu da shaiɗanun aljannu, ko da sani ne ko ba da sani ne ba. Inda duk ka tafi wurin boka ya ce ma ga yadda za kai, ga abu kaza za a samu wa a samu kaza a yi kaza, to a wannan lokacin akwai wani shaiɗanin aljani da ka buƙata a yi mai wannan aikin. To ya yi mai wannan aiki, shi kuma zai tsaya ga buƙatar kai ga cewa sai ta biya. To kaga ainihin soyayya ta kullu kenan. Don haka wanda duk ya kulla soyayya da shaidanu, yukhrijunahum, su shaidanun nan ainihin wato za su hitar da su minan nuri, daga haske, shine alfidiri, haske na fidira. Wato haske na fidira shine wanda an ka halicci mutum da shi. Kowane mutum an halitto shi da haske ne na imani. Duk ɗan da zai zo duniya, to da haske ne na imani yaka shigowa. Sai dai in ya yi rashin sa'ar inda zai tashi, in ya yi rashin sa'a inda zai tashi, to sai waɗanda zai tashi cikin sai su canza mai daga wannan shari'a su mai da shi zuwa ga ɓata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce muna kullu mauludun yuladu alal fidira, duk wanda za a haifa ana haihuwa ta ne bisa ga sunna, illa anna abawahu, sai dai uwaye ne, yuhawwidanihi, su mayar da shi ba yahude in ya isko su Yahudawa ne, aw yunassaranihi, ko su mayar da shi kirista in ya isko su kiristoci ne, aw yumajjusanihi, ko su mayar da shi ba maguji in ya isko su maguzawa ne. Don haka kenan wanda an haifa gidan musulmi, to dama shi da musulunci ne ya zo, kuma ya isko uwa ne na musulunci, sai ɗaya ya ci gaba da yi. To ainihin wato su shaidanu suna hitar da ma'abotansu, masoyansu, daga ainihin haske zuwa ga duhu, wato minan nuri, daga haske na fidira, ila zulumati, zuwa ga duhu, shine ashukuku, za su sanya su cikin kokwanto, wa shubha, da shubha. Wakila an ce zukira, an ambaci al-ikhraj, hitawanan, limubalagati, domin isa matuƙa, bisa ga ƙaulihi, faɗa ta da ya ce yukhrijuhum min az-zulumati, suna hitar da su daga, wato Allah ta'ala yana hitar da muminai daga duhu zuwa ga haske. Wato kamar da waccan jimla da wagga jimla suna da muƙabala da juna. Au fi kullum man amana, ko kuma a cikin duk waɗanda sun kai imani bin nabi sallallahu alaihi wasallama, da annabi mai tsiya da amincin Allah, ƙila qabla ba'asihi, gabanin a aiko shi, min al-yahudi, na daga Yahudawa, sun makafara bihi, sannan sun ka kafirce da shi. Da yawa daga cikin Yahudawa da Kiristoci, kamin a aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, wa'insu su duk sun yi imani da shi, suna jira ne. Amma lokacin da ya zo suka gaba cikin danginsu aka aiko shi ba, da yawan sai suka kafirce. Ula'ika ashabun nar, waɗanda sun karki shaiɗanun aljannu da shaiɗanun mutane da gumaka a matsayin abin bauta mawa, waɗannan su ne 'yan wuta. Hum, su, khaliduna, masu dawama ne, fiha, cikinta. Na'am.
ألم تر إلى الذين حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Bayan bayyanar da halayen muminai, dangantakarsu da Ubangiji na taimaka masu da soyayya ta zuwa gare su da hitar da su daga cikin duhu zuwa ga haske, da kuma bayanin akasin waɗannan waɗanda aka kafurai, waɗanda su kuma masoya ne zuwa ga shaidanu, su kuma suna hitar da su daga haske zuwa ga duhu, da tabbatar da makomarsu ga baki ɗaya cewa 'yan wuta ne. Sun masala nabiyahu alaihi salatu wassalam, Sannan Allah maɗaukakin sarki ya lallashi annabi ne mai tsiyara amincin Allah ga duk abin da kafirai za su yi mai, to kada ya tada hankalin shi. An yi ma magabata ne daga cikin manzanni, sai aka ba shi misali da kakan shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Aka ba da ƙissar Annabi Ibrahim tare da ainihin Namarudu, wanda yake shine shugaban kafirai na wannan zamani na Annabi Ibrahim. Allah ta'ala ya ce, alam tara, haƙiƙa ka sani, ilallazi, zuwa ga wannan hajja Ibrahim, wanda ya yi jayayya da Annabi Ibrahimu fi rabbihi, game da ambaton Ubangiji ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Aradahu fi rububiyyatihi, fi rububiyyati rabbihi. Shi wancan mutum ya yi hito na hito da Sayyidina Ibrahim a lokacin da yake tabbatar da rububiyar Ubangiji ne, sai ya bijire mai, ya ƙi yarda da shi. Ta'ajiban li maqalatihi, wato Allah zai ba da wannan labari saboda mamakin irin maganganun da shi wancan mutum ya faɗa. Me yasa yake faɗin waɗannan maganganun? An atahu Allahul mulka, don Allah ya bashi mulki. Ai hamalahu, wannan mulki shi ya ɗauke, hamalahu baɗarhu, taƙama tai da girman kai ne su suka ɗauke shi. Bi ni'matillahi ala zalika, da ni'imar Allah da ya mai a cikin wannan mulki nashi, da ni'imar da an ka bashi. Wa huwa Namarudu, shine Namarudu, ana karanta shi da yi nunun ruwa a ce Numarudu. Wato shi ɗan Kan'ana ne, shi kuma Kan'ana ɗan Kush, shi kuma ɗan Kush, shi kuma ɗan Hamu ne, Hamu shi kuma ɗan Nuhu ne. Awwalu man tajabbara wadda a ila ar-rububiyya, shi ainihin wato Namarud shi an ka samu farko cikin mutane wanda ya yi ɗagawa, ya yi girman kai, ya yi da'awar rububiyya, wato ya ce shi Ubangiji ne wanda za a bauta mawa kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa sahibu sarhi Babila, wato shine ma'abucin wannan bene da aka gina a can garin Babila. Iz ƙala, yayin da shi iz ɗin nan badalun, wato an kawo ta musanya ne min hajja au zarafan lahu, ko kuma zarafi ne lahu gare shi. Kila an ce lamma kasara Ibrahimul asnam, lokacin da Annabi Ibrahimu ya kare gumaka. Wato wata rana Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu, su mutanen gari ne da babanai da sauran masu mulki da jama'ar gari, ainihin wato yayi yayi su daina bautar gumaka sun ƙi bari. To shine sai masu alƙawarin cewa tallahi la'akidanna asnamukum ba'da an tuwallu mudbiri. Na rantse da Allah sai na yi mummunan tanadi ga gumakanku bayan kun juya kun ba da baya. Wato lokacin da za su tahi akwai wani buki da suka yi na shekara, bukin sallarsu. To in za a yi ta wurin wannan bukin sai a shirya abintaye iri-iri, a soya, a gasa raguna, a gasa raƙumma, a dawa abinci, a kawo dabine, abinci kala-kala, sai a kai gidan bauta inda gumaka suke, sai a aje musu. Abin da aka mihi shine in an ka tafi wurin wannan taro an ka dawo, to su kuma gumaka sun samu abincin albarka, to sai a ɗauka a ci. To shine bayan an tai an aje wannan abintayyan za a hita, sai aka kira Annabi Ibrahim, sai suka ce mai ka taho mu tafi tare da kai wurin ainihin bautar, wurin bukinmu na gargajiya na shekara. Faƙala inni saqimun, sai ce ba ni jin daɗi, ba ni da lahiya, ba ni iya zuwa. An fahimta ko? Sai ce musu inni saqimun, sai ce musu ban da lahiya. Bayan sun tahi sai waccan magana cewa tallahi la akidanna asnamukum, na rantsi da Allah sai na yi tanadi mummuna ga gumakanku bayan kun juya kun ba da baya. To bayan sun tahi sai tashi ya shiga, Ba kowa, sai shiga wurin gumaka, ya isko abinci ga yana aje kala-kala, sai ce masu, ala ta'kulun, ba ku ci, ku ci mana. Ana ajiye mutum gagara ya kasa ci, ya kamata ku ci. Yayi yayi gade ba wata magana, idanuwa ne ga sunan guru-guru suna kallon shi. Sai ce, a malakum la tandiquna, to ba ku magana, ku yi min magana mana in ba ku ci, ba ku ci kuma ba ku magana. Sai ce, to bari ka gani. Faraga alaihim darban bil yamin, sai ɗauki gatari ya bi su, ya tarabka, ya yi tarabka, ya yi tarabka, duk ya kwankwace su, ya faskare su. Sai bar guda daga cikinsu wanda babban, sai ce mai yawa in sun zo su tambayi babban ya faɗa musu wanda ya aikin. To shikenan, bayan an tai an dawo, sai an kai isku wannan ta'asa da an kai musu. A wurin Allah kan aikin ƙwarai ne, amma su a wurinsu ta'asa ne. Ina fata an gane. Yawwa, to sai suka ce, man fa'ala hadha bi alihatina, wane ne yayi muna haka ga allolanmu? Innahu lamina zalimin. Kai, amma ba ƙaramin azzalumi ba ne wanda ya muna wanga aiki, ba ƙaramin azzalumi ba ne. Sai wani ya ce masu, sai wasu daga cikin sun kace, inna sami ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Akwai wani saurayi da ka mun je yana magana cewa sai yayi musu illa, ana ce mashi Ibrahim, muna tsammanin shi yayi musu haka. Sai an ka ce, fatu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadu. A zo da shi gaban mutane a tuhume shi da wanga aiki. An ka an ka zo da Annabi Ibrahim, an ka ce, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ya kai Ibrahim, kai ne kai ma allolanmu haka, ka sassare su, eh, kai kai musu haka? Sai ce, bal fas'alu kabirahum in kanu yantiqun. Bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhu in kanu yantiqun. Yace, a'a, ba ni ba ne, wanga babban, ba ku gani ne ga gatari na rataye gare ba, shi ya sassare su. Eh, shi ma yayi kishi, bai son ai mai kishiya. Yaushe za a cewa gunki guda kuma ga wanga, ga wanga, ga wanga, tuwa za a bauta mawa? Don haka duk ya bubbuge sauran don ya zan shi ɗaya da iko. Amma ku tambaye shi ku jiya in ba shi ba ne. To duk waɗanga dai bayani ne wanda Annabi Ibrahimu ka yi, wato tambayoyi ne inda suna da hankali sai su gane duk waɗanga abin tambayar da ya kai masu alama ce wadda ka nuna abin nan da suka bauta mawa bai da wani amfani, bai da wani amfani. An fahimta ko? Shi wannan mutum Namarud, ainihin wato ya yi haka ne, wato lamma ƙasar Ibrahimul asnam, lokacin da Annabi Ibrahim ya karya gumaka, ƙala lahu Namarudu, sai Namarudu ya ce mai, shin wai kai da kaka cewa a zo a bauta ma Allahnka duk mu aje waɗanga allola, man rabbuka allazi tad'u ilaihi, wane ne ubangijin naka da kaka cewa a zo a bauta mawa? Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce, rabbi allazi yuhyi wa yumitu, Ubangiji na shine wanda yake yana rawa yana kashewa. Ai ya khaluqul hayat, shi Ubangiji na wato shi ka halittar rayuwa, ya sa ta cikin abin da ya kaso, kuma wannan abin ya ci gaba da rayuwa. An fahimta ko? Wal mauta, kuma shi ka halittar mutuwa, ya sa ta cikin abin da yake so, sai wannan abin ya zan ya mutu. Fil ajsadi, a cikin jikunkuna. Mai yin haka to shine Ubangiji na. Kala, sai Namarudu ya ce, huwa ana, to ai ni ma ina yin haka ne. Eh, ai ni ne ka yin haka ne, ni ne ka kashewa kuma ni ne ka rayawa. An fahimta ko? Eh, ai uhuyi wa umitu, ni ma ina kashewa ina rayawa, bil qatl wal afwi anhu. Wato shi abin da ya kanuhi, in ya ga dama yana iya sa a kamo mutum ya sa a yanke shi, in ya ga dama yana iya sa a kamo mutum maimakon ya ce a kashe sai ya ce tahiya tai. To in ya tahiya tai, shi an ma'ana ya raya shi. In ya sa an ka yanke wani, shi kenan ya kashe shi, shi ma ai yana yin haka ne. An fahimta ko?
Don haka wada abi rajulaini, sai ce a ɗauko mai mutane guda biyu prison, gidan yari. Aka zo da su, faqatala ahaduhuma wa taraka al-akhar. Ya yanke guda, ya ƙyale guda, ce to ka gani ma na kashe wanga, na raya wanga. In ka ce Ubangijinka wanda kaka bauta mawa haka ya kai, to ai ni ma ina haka ne. Don haka kenan shi ma yanzu ya cancanci a bauta mai, domin aikin da Allah ya kai shi ma yana iya yi ne ga abin da yake zato. An fahimta ko? Fanqata bi zalika inda al-khassa. Don haka ainihin wato wannan aiki da yayi sai ya zamana cewa wato ya yanke tunanin waɗansu daga cikin mutane. Falamma ra'auhu gabiyan yuhimul amma, yayin da Annabi Ibrahim ya gano Namarudu dai wawa dai ne, yana zuwa da abubuwa na shirme waɗanda yake batar da jahilai da suwa. Ƙala, sai Annabi Ibrahimu ya ce lahu ga Namarud, muntaqilan ila hujjatin, ya sake cirata zuwa kawo mai wata hujja, awdahu min al-ula, wadda ta zama bayyana bisa ga hujjar farko, dafa'an lil shagaba allati talbasu, don tunkuɗewa zuwa ga wata ruhuwa wadda adda ainihin rikici, wadda take da rikici, biha da ita, alal amati ga jahilai, ad-du'afatu masu rauni. Wato waccan da ya kawo, to sai ya zama jahilai da wawaye da dolaye ya ɗauki hankalinsu, sun gane cewa i lalle shi ma Namarudu yana kashewa yana raya, tunda yanzu gashi ya yanke wani ya ƙyale wani. To kaga wanga tunanin sai ya zama da cewa wanga hujjar an samu su shubha, har wasu sun yarda da cewa yana kashewa yana rayawa. To sai Annabi Ibrahimu sai kawo wata hujja wadda ta yi waccan zama bayyana na Ubangiji ne wanda yaka bauta mawa kuma wanda yaka kira a zo a bauta mawa. Sai Annabi Ibrahimu ya ce, fa inna Allaha ya ati bi shamsi min al mashriqi. Ya ce to ni Ubangiji na yana zuwa da rana kullum tana hitowa daga gabas. Kullum Ubangiji na na hitowa da rana daga gabas. Daga cikin aikin da Ubangiji na ka yi akwai wannan. Sai ce wa Namarud, fa'ti biha min al-maghribi. To kai ina son ka hito min da taka rana daga yamma. Eh, rana Ubangiji na ta taho ta yi tsakiya, kai kuma taka ta taho ta yi tsakiya, sai su gamu, sai a ga hasken kowace. Kaga sai jama'a su gane cewa lalle kai ma Allah ne. Ina fata an lura. Abin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana faɗin haka, fabuhitar lazi kafara, kawai sai kafiri ya ɗemauci, ya rasa yadda za a yi, saboda bai iya ba yadda za a iya kawo rana. Ina fata an lura, bai iya kawo rana. Ta jabbara wada hisha, wato ya yi girman kai, ya ruɗe. Sun maƙala, sai ya ce, ibnu lahu bunyana fa alquhu fil jahim. To yanzu babu sauran wata hujja da zai iya kawowa a matsayi ne na Ubangiji da yaka cewa abota mawa. Don haka yanzu kawai abin da ta rage mai gare shi ne amfani da ƙarfin mulki. Don haka sai ce fabnu lahu bunyana, a gina ma Annabi Ibrahimu rami, a cika shi da wuta, a hura wuta, a cika shi da itace, a hura wuta sai sun yi ringis sun koma garwashi, sannan a ɗauko Annabi Ibrahimu a jefa. An fahimta ko? To kuma abin da ya yi kenan, yasa aka hasa wuta, aka yi rami, aka cika shi da wuta da itatuwa, aka sa wuta sai da suka ƙone suka koma garwashi jajir. Sannan sai aka ɗauko manjanik, majaujawa, aka aza Annabi Ibrahimu a kanta, sai aka jefa shi, saboda zahin wutan ma ba a iya matsawa gare ta. Amma sai aka ainihin wato ɗauko ta, aka aza shi ga majaujawa, sai aka halbo shi, aka jefa shi cikin wutan. Daga inda aka fallo shi, kamin ya sauka ƙasa ya kai ga inda wutar take, sai Allah ya aika ma wutar saƙo. Allah ta'ala ya ce, Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai Allah ya ce sai muka ce ma wuta, ke wuta ki zama mai sanyi, sanyin kuma mai aminci ga Annabi Ibrahim. Ka san ko sanyi akwai mai cutarwa, to ta zama mai sanyi, gata tana ci tana balbali, amma kuma haka take kamar ka shiga gadi na mai sanyi, haka wutar take gare shi. Ina fata an lura. To haka Allah subhanahu wata'ala ya mayar da wutan Namarud wadda an ka jewa Annabi Ibrahim a cikinta. Wallahu Allah la yahdil qaumaz zalimin, baya shiryar da mutane azzalumai bil kufri da kafircin su ila muhajjatil ihtijaj, bisa ga biyar tafarki na hujja, wanda duk ai Allah ya batar to zai yi ƙoƙarin gwada hujja, zai yi ƙoƙarin kawo dalili na hankali. To idan an ka hujjace shi da hujjoji na addini na wahayi waɗanda Allah yake saukawa, da ya kai ƙarshen da ba abin da zai yi, to kawai abin da zai ɗauka matakin halakawa, matakin kashewa. Ina fata an gane. Kowane kafiri haka yake. Da za a zo a zanna a yi muƙabala, ya kawo hujjoji ne akan shirkar da ya kai, a kawo mai hujjoji na cewa wannan shirka ɓata ce, to zai yi ƙoƙarin kariya da kawo nashi dalilai da na hujjoji ne bisa ga kare shirka ta yi. Amma daga ƙarshe za a cimma inda ya kasa kawo kowace irin hujja. To da ya kasa kawo kowace irin hujja, to yanzu kan tunzuri zaye zai kai bugu. Ina fata an gane. Zai kai bugu, zai kai sara, zai kai ɗauri, zai yi yunƙurin halakawa, zai yi yunƙurin kashewa. In yi haka ne yana ganin ya gama da gaskiya, ya halaka ta. Kowane kafiri haka ya kai. Kuma da damansu duk inda sun kai haka, ba inda sun kaci nasara, ba inda sun kaci nasara. Ina fata an gane. Kun ga dai shine Annabi Ibrahimu ba su ci nasara ba. Allah ya tsiratar da shi, kuma saƙon Allah ya tabbata, su kuma Allah ya halakar da su. Annabi Musa haka Fir'auna ya yi ƙoƙarin shi ma ya halaka shi, bayan ya tara 'yan dabo sun yi mi, sun yi mi, sun gano cewa an kai ƙarshen dabansu, sun gano lalle su dabo suka yi, harka Annabi Musa mu'ujiza ce. Daga ƙarshe sun ka musulunta. Daga ƙarshe mi yayi? Sai ce 'yan daban nan duk a kashe su, dama ai ɗaliban Annabi Musa ne, shi ya koya musu daban. Abin da ya ce kenan. Don haka daga ƙarshe sai ce a kashe su. Haka shi ma Annabi Musa daga ƙarshe sai an ka ce a bi shi da shi da jama'a ta a bi su a halaka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ainihin da sun ka ga hujjoji ba su yi, sai sun ka ce kawai a yaƙe shi, duk wanda ya imani da shi a halaka shi. To haka dukkan ainihin kafurai na duniya har yanzu abin da suka yi kenan. Kuma da za mu tsaya ga imanin na gaskiya mu riƙe shi kamar yadda Allah ya zo mana da shi, to wallahi za su gama ciyarsu su gaji, daga ƙarshe za a ci rinjaya a kansu, za su koma ƙasƙantattu. Sai Allah ta'ala ya ce aukan ladhi marra.
أو كالذي مر على قرية أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Wannan aya da aya da ke bi mata ayoyi ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala a ƙarara, a zahiri, a bayyane Allah yake gwada iko ne na cewa zai tayar da waɗanda sun ka mutu.
Aikace a bayyane ƙarara, wato har ya zamana mai shakkun in an mutu za a tashi, to gashi Allah subhanahu wata'ala ya ba da waɗanga misalai guda biyu waɗanda suke sun ishi ga mai hankali ya fahimci cewa lalle Allah yana da ikon tayar da wanda ya mutu. Su waɗannan labarai guda biyu da waɗannan ayoyi biyu sun ka bayar ga wasu annabawa guda biyu daga cikin annabawan Allah subhanahu wata'ala, su suka yi ma Allah tambaya game da yadda ake raya matacce. Ba dan ba su yi imani ba, a'a, sun yi imani, sai dai domin ya zama bayani ƙarara a sarari ga waɗanda ke shakku akan wannan. Don haka mai shakkun Allah na tayar da matacce, to waɗannan dalilai guda biyu sun ishi mutum in dai yana biɗar shirya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, aukan lazi marra ala ƙaryatin, ko kuma ashe ba ka da labari ko baka sani ba kamar wannan da ya shuɗa ga wata alƙarya. Ai misilu misalin allazi wannan anan mala ya ce fahu zifa ara'aita, wato can an ce alam tara ilallazi hajja Ibrahim, amma nan sai ba a ce alam tara ilallazi marra ala qaryatin ba, sai an ka shahe ra'aita liddilalati domin shiryawa ta alam tara waccan da an ka karanto ga ayar da aka gabanta. Wa alaihi takhasisuhu bi harfi tashbihi, sai aka yi nuni da ita ga aka keɓance wannan ara'aita ɗin da harafin faɗakarwa, li'anna munkira lil ihya'i kasirun, domin masu musun tayar da wanda ya mutu suna da yawa. Wal jahilu bi kaifiyatihi, hakanan waɗanda suke suna da jahilcin ya za a yi a tayar da matacce su ma suna da yawa, a kasaru hasu sun kai yawa. Wato waɗanda ka musun tayar da matattu suna da yawa, amma waɗanda sun kahi su ainihin wato yawa su ne waɗanda suke musun waito ya ma za a yi a tayar da matacce. Min an yi husa, wato akasaru min an yi husa, ya ce su waɗannan yawan su ba su ƙididdiguwa. Bi khilafi muddi'in rububiyya, saɓanin masu kira da rububiya, masu da'awar rububiya. Ma'ana in za ka tara mutanen duniya kashi 10, ka ware waɗanda ainihin wato abin nan ke musun tashi ga wanda ya mutu da kuma yadda za a tayar da matattu, ka kira ka kwatanta su da waɗanda sun kai da'awar rububiya, to za ka isko masu da'awar rububiya 'yan kaɗan ne. Waɗanda sun kai shahara dai akwai shi wangana Marudu da mun ka jiya, sannan mun san akwai Fir'auna, shi ma ya yi da'awar rububiya, ba ma rububiya ba, shi har da'awar uluhiyya ya yi. Wato ya yi da'awar cewa shi ne Rabbul A'ala, shi ne Ubangiji mahi girma wanda za a bauta mawa. Wakila an ce alkafu za'idatun, da an ka ce aukan lazi marra, to wannan kafin matsayin ƙari yake. Wato ko kuma ga wani misali na wannan da ya gitta ko ya shuɗa ga wata alƙarya. Ita wannan alƙarya ita ce Baitul Muqaddis, wato birnin Qudus, wato birnin Falasɗinu, inda masallaci mai daraja yake na uku shine masallacin Qudus. Aw gairiha, ko kuma wata alƙarya ba ita ba, amma ya shuɗa rakiban yana mahayi ala himarin, bisa ga wani jaki, wa ma'ahu salatu tinun, ko da ya biyo yana riƙe da ɗan guzurin abincin shi. Akwai kwando wanda yake cikin kwandon ya sanyo abun nan ɓaure, au inabin, ko kuma ya sanyo inabi, wa qadahi asirin, sannan da yar tukunya ko abin nan ko gora ko tulu wanda yake ya zubo mashi asir. Abinda asir shine wato juice na ɗayan itacen da za a macewa a zubo ruwa don sha, wato ruwan ɗayan itace, aw labanin, ko kuma nono. Wannan mutum shine Uzairu binu Sharkhaya ko Shurkhaya, aw gairi, ko kuma wani shi. Wahiya khawiyatun, ko da ya zo ga wannan alƙarya ya biyo da jakki ne dan ya wuce, ya isko ta khawiyatun, ta risɓe, wato garin da duk mutanen da a ciki Sun halaka, an kashe mutanen garin, ginin garin duk ya zube, ya koma kango, ba kowa ciki ne, duk mutanen da a ciki ne sun halaka. An fahimta ko? Wato kamar irin garin da an kaci da yaƙi. Ina fata an lura. Wato kamar yanzu in kana son ka ga misalin wannan, ka nemi bayanin yadda irin biranen ƙasar Siriya suke yanzu, irin su garin Halab da irin garin su wani gari ne ba Amuriya ba, manya-manyan biranen dai Siriya yanzu don haka nan suke. Garin da adda gari guda yana da kusan mutum miliyan 5, yanzu babu kowa cikin shi. Benaye waɗanda za ka isko bene hawa 10, hawa 20, duk ga sunan sun rugurguje saboda halbe-halben rokoki na yaƙi. Duk wannan ya faru daga 2011 zuwa yanzu, saboda lokacin da an ka samu saura ta ƙasashen Larabawa, to shi ma Hafiz Asad an so a yi mai boren a kifar da gwamnati ne, amma ya ƙiya. To sai zama da cewa ya samu goyon bayan Rasha da sauran wasu ƙasashe sun taimaka mai da Iran na cewa sai an murƙushe masu yi mashi tawaye. To wurin wannan yaƙin na ya kare mulki ne, duk shi yasa an karo sa waɗanga biranen. Duk biranen sun koma ainihin wato abin nan rosashi. To kamar irin haka nan ne ya biyo isko wannan gari ya roshe ala urushiha, bisa ga wato abin nan shinhiɗarta ko bisa ga gadajenta, ai su kuɗe ha mafaɗarta, bi an sakaɗat suƙuf, sama ya rizɓo, summa sakaɗatil hiɗan, saman gini ya fara zubikewa, ruhin sama. Bayan sama ta ruhi ta zubike, sannan bangaye sun bi ta sun taushe, su ma sun haɗi alaiha akan ruhin. Lamma kharabaha Bukht Nasar, lokacin da wani kafiri ya yaƙi wannan birni na Falasɗinu, ya kashe musulmi, ya rosa ainihin wato garin gabaki ɗaya. Ƙala, shi wannan bawan Allah da ya biyo bisa ga jaki nai, da ya ga wannan gari sai ya ce, anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha. Kai, ko da a'a Allah zai tayar da wanga gari bayan mutuwa tai? Yanzu garin da ya zama haka, ko yaushe Allah zai tayar da shi? Ya yi wannan tambaya isti'izaman li qudratillahi ta'ala, domin ganin girman Ubangiji maɗaukakin sarki. Ba yana tambaya ba ce ta musun ya za a yi Allah ya tayar da wanga gari, a'a, sai dai yana tambaya ne akan cewa ko yaya Allah zai tayar da wanga gari. Ba tambaya ta musu ba, sai dai tambaya ta neman sani ko kuma ta tabbatarwa ga girman Allah subhanahu wata'ala. To da Allah da yawa ga magana cikin rainai, sai Allah ta'ala don Allah ya gwada mai yadda za a yi, tunda bai taba gani ba kuma bai sani ba, amma dai ya yi imani Allah zai tayar da matattu, to amma bai taba gani ba, don haka ya kawo ga magana. To sai Allah ya karɓi rayuwa ta. An gane ko? Wa albasahu mi'ata amin, nan inda an ka karɓi rayuwa ta da shi da jakki ne da tulu ne na ruwan lemu na sha, da kwando ne wanda adda inabi da ɗiyan itace ciki. An fahimta ko? Sai ya zan ya faɗi wurin, Allah ya karɓi rayuwa ta da shi da jakin, ga waɗanga kayan aje. An fahimta ko? Mi'ata amin, har shekara 100 yana nan wurin kwanci. Bayan shekara 100 sun ba'asa, sai Allah ya tayar da shi. Ai a haya'u, Allah ya tayar da shi liyuriyahu, don Allah ya gwada mai kaifiyatu zalika, yadda Allah yake tayar da matattu, don Allah ya gwada mai yadda ake tayar da matattu. Qala ta'ala lahu, sai Allah ya ce mashi, kam labista, kai Uzairu, kwananka nawa nan wurin? Kwananka nan wurin, ai makasta huna, menene kwatancin zamanka nan? Ƙala, sai ce, labistu yawman aw ba'd yawmin. Allah, ina zaton ko dai na kwana guda ko kuma rabin kwana. An fahimta ko? Abin da ya kazato kenan. La'annahu nama awwalin nahar, an samai bacci da hanci, faqubida, an ka karɓi rayuwa tai, wa uhiya ba'dal gurubi, an ka tayar da shi bayan faɗuwar rana. Fa zanna annahu yawmun naumi, Sai ya zaton wannan yinin ne da ran da ya kwanta bacci ya ɗaukai an ka cire rayuwa ta ya yi ta bacci tun da safe bai halka ba sai da magariba. Don haka sai ya ɗauka wannan yinin ne kawai. Don haka ya ce yana zaton ko dai yini guda ko kuma rabin yini. Ƙala, sai Allah ya ce mai balla bista mi'ata amin, ai shekara ka 100 nan wurin. Ba magana kwana guda ce ko yini guda ba, shekara ka 100 nan wurin. Amma abin da zai sa ka ƙara gane haka, sai Allah ya ce mai fanzur ila da'amika wa sharabika, kalli abincinka da abin shanka waɗanda ka ɗauko. Ai attinu aw inabu wal asir aw laban, shine wannan ɓaure ko kuma inabi ko kuma ainihin wato asir, matsaccin ɗayan itace ko kuma nono waɗanda a cikin tulunai. Lam yatasanna, ko da ya diba su yadda ya zo da su suna nan yadda suke, ba abin da ya canza. Ɗayan itacen ba su ruɓe ba sun ka lalace. Lemu ne da ya matso cikin tulu ko kuma nonon da ya zo da shi ko tsami bai yi ba balle ya yi wari, yana nan yadda ya zo da su tsawon shekarar ga 100 ba abin da ya canza su. Ai lam ya tagayyar, ba su jirkita ba ma'adulul zamani, tare da tsawon zamanin da sun kai a wannan lokaci. Wa ufrida damir li'anna at-ta'ama wash-sharab kal jinsil wahid, da an ka ce lam yatasanna, ba a ce ba su jirkita ba, sai an ka ce bai jirkita ba. Saboda mi? Saboda da abincin da abin sha duk an musu bugun jinsi guda, wato kayan abinci ne ga baki ɗaya, babu wanda ainihin wato Allah ta'ala ya sa ya canza. To sai aka ce mai wanzur ila himarika, to diba jakkinka, kaifa huwa, shi ko ya yake? Fara'ahu mayyitan, sai ya ga jakin matacce. Wa izamuhu bidun taluhu, ƙasusuwan jakin sun koma farare kamar alli, sun koma da kun san a tono alli cikin ƙasa saboda tsawon zamanin da sun kai yana matacce. Shi kan an canza, ya ɗauki zamanin ko ya ɗauki siffar da idan dabba ta mutu ta daɗe yadda za ta iya canzawa, to haka ya ga jakin nashi ya koma. Aura ahu hayyan bila ulfin wala ma'in, ko kuma ya gane an tayar da shi da rai ne ba tare da wata ciyawa ba, ba tare da ruwan sha ba. Malam Abdullahi, don akwai ga fassara, amma Malam Abdullahi ya ce wal awwalu adallu alal hal, waccan ma'ana ta farko na cewa jakin ya gane kasusuwa ne sun koma farare, ita ta zama shiryawa bisa ga abin da halin abin da ake son a isar. Wa awfaqu lima ba'dahu, kuma shi zai zama daidai ga abin da surar za ta kammala da shi ko ayar za ta kammala da shi. Allah ta'ala ya ce fa'alna zalika, mun aikata haka, lina alama, domin mu sani, wa nu'tabiru bihi, mu sa shi ya zama abin lura, wali na ja'alaka, don mu sanya ka ayatan aya alal ba'su, bisa ga tashi. Wato duk wanda ya ga wannan abu da ya faru gare ka, to ya tabbata cewa lalle Allah na da ikon ya tayar da ainihin matacce. Alal ba'su, bisa ga waɗanda, wato bisa ga tashin kiyama, linnasi, ga mutane. Sannan an ka ce wanzur ilal izam, to diba kasusuwan jakin, min himarika, na jakinka, au izamil mauta, ko kuma kasusuwan wasu matattu, ka diba ka ga kaifa nunshizuha, yadda muke tara su, ai nuhiha, muke rayar da su, ai nuhrikuha, muna motsar da su, wa narfa'uha, muna ɗauko su. Wato ana ɗauko wancan gaba da wancan gaba da wancan ƙashi da wancan ƙashi gabanai. Allah ya ba su umarni sai ƙasusuwan haɗuwa suka yi na wannan jaki nashi, suna haɗuwa da waɗanda a cikin ƙasa da waɗanda a samanta, kowannensu yana hitowa suna haɗuwa da 'yan uwansu. Shi kaifa nunshizuha, ga wata ƙira'a kaifa nunshiruha, ai min nashara na wato ya tara, ka anshara kama a ce ya tara. Summa nakasuha lahama, bayan ƙasusuwa sun gama haɗuwa yana kallo, Allah ya ce summa nakasuha lahama, sannan muka lulluɓe ƙasusuwan da nama. Fa nazara ilaiha, shi dai Uzairu yana kallo zuwa gare su, wa qad tarakkabat, ƙasusuwan sun hauhawu, wa kusiyat lahaman, an lulluɓe su da nama, wa nufikha fihi ruh, an hura ma jakkin rai, wa nahiqa, har ya fara kaura. An san kaura ko? Eh? Ba san kaura ba? Kukan jaki.
Ya fara kaura. An gane ko? Sai ga jakin yana kuka. Falamma ta bayyana lahu, yayin da ya bayyana gare shi zalika wannan, bil mushahadati, gani na ido, wa alama, ya tabbatar da anna Allah, lalle Allah, qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, bisa ga dukkan komi. Qala, sai ce i'lam, sani, ilmu mushahadatin, ilimi na gani, anna Allah, lalle Allah, qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, bisa ga dukkan komi. Shi wannan qala i'lam ko kuma a'lamu. Wa fi qira'atin, a cikin qira'at Hamza da Kisa'i, wato ana cewa a'lam, i'lam, wato da fi'ili amri, min Allah, daga Allah, lahu, zuwa ga shi ainihin Uzairu. Ruwaya annahu, an ruwaito cewa annahu ata qaumahu ala himari, shi Uzairu ya zo ma mutane ne akan jaki ne, wa qala, ya ce masu, wato bayan an tayar da shi sai ta wurin mutane ne ce masu: ana Uzairu, ni ne Uzairu. Fa kazzabuhu, suka karyata shi. Fa qara'a at-tauratu, sai karanta mutu at-taura, min al-hibzi, daga abin da kai, wato ba tare da ya diba ba. Walam ya hafizha ahadun qablahu, kuma cikin mutanen su ba su san wani wanda ya taba haddace at-taura ba iri ne. Da jin ya karanta ta haka nan, fa arafu, sai sun ka gane shi, bizalika, da wannan. Wa qalu, sun ka ce, ganin haka sai sun ka ce huwa ibnullah, don haka Uzairu lalle dan Allah ne. Sai suka kira shi dan Allah. An gane ko? Allah madaukakin sarki ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibnullah wa qalatin nasara masihu ibnullah. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Kiristoci sun ce Annabi Isa dan Allah ne. To dukkan su waɗannan maganganu ne waɗanda suke sun yi kama da maganganun mushrikai. Don haka ganin wannan sai suka siffanta shi da cewa ainihin wato dan Allah ne. Sun ka ce raja'a, ya dawo, wa huwa shabun, yana matashi, wa auladuhu shuyuhun, amma ɗiya ne waɗanda ya bari da jikoki su ko gadu sun zama tsohi, amma shi ya tashi yana matashi. Don yadda ya rasu haka Allah ya mai da rayuwa ta. Fa idza haddathahum bi hadisin, idan ya ba su labari da wani labari, kalu, suna cewa haza hadisu mi'atu sana. To wanga labari da kaka ba mu ayo shekara ta 100 da faruwa. Wato daga nan wato suna ƙara tabbatar mai da cewa lalle shekara ta 100 a nan inda ya samu kanshi. To insha Allah wannan shine ƙarshen wannan magana da tabbatar da Allah subhanahu wata'ala ya tayar da matacce ƙarara, mutane sun gani, kuma wannan ya zama dalili ga duk mai hankali ya yi imani da cewa Allah na da ikon tayar da matacce ko shekara nawa ya yi. Insha Allah darasinmu na gaba za mu ji shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi kuma ya tashi ƙadiya ta kasance a cikin rayar da matattu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi, kuma Allah ya amfana da mu da abin da muka saurara. Insha Allah an kwana aya ta 259 a cikin suratul Baqara. Gobe Allah ya samu cikin masu rayuwa za a ci gaba zuwa abin da ya sauka. Yau babu tambayoyi na haka malam sai na.
Na'am.
Malam, yana tambaya. Menene matsayin baban da ya ga ɗan shi shina zuwa makarantar Ahlus Sunna, shina zuwa wurin wa'azinsu, shina zuwa wurin karatunsu, sai baban shi ko ba su haka nan?
Yayi bai so.
Eh, ba ya son haka nan. To sai sun ka zamana da baban, baban ko shi ne mishi magana ya daina zuwa. Sai bai daina ba.
Na'am.
Sai sun ka zauna da shi baba ya ce to yanzu kan ƙarshe idan dai baka daina ba to zan ɗebe maka albarka in tsine ma kuma sannan ba ni ba kai. To shine sai hankalin yaro ya tashi, menene matsayin shi?
A'a, wannan ko ya tsine mai ba ta tsinewa, ba ta yi ba. Inda dai wurin wani aikin banza ne yaka zuwa, yan mai magana ya ƙi bari, to wannan in ya yi mai addu'a tana iya kama shi. Amma tun da wajen karatu yaka zuwa, kuma wurin karatun ga inda ake karantar da shi ne bisa ga aƙida mai kyau, to wannan ba ko ya ce hana shi zuwa, in bai bari bai tsine mai, wannan ba tsinewar ba ta yi ba. Don haka irin wannan abin da ya kamata uwaye su lura da cewa wato shi Allah shi ya yi uba, shi ya yi ɗa, kuma shi ya ɗora ma ɗiya biyayya zuwa ga uwayensu. To duk abin da ɗa ya yi, in dai ba saɓon Allah ba ne, to idan uba ya yi ƙoƙarin cewa ya yi hushi da ɗa har ya la'ance shi akan wannan, To ya shiga cikin wani hurumi wanda ba nashi ba. Don haka ya yi hattara shi kada tsiniyar ta dawo mashi, ya yi hattara kar ta dawo mashi. Yana fata an gane. In ma har yana shakkun abin da yaron ka yi na makarantar da yaka zuwa ko inda ya karatu ba daidai ba ne, to ya yi ƙoƙari ya samu malamai na ƙwarai na sunna ya tambaye su, ya ce wannan makaranta da yaro naka zuwa ga abin da aka haɗo mai, ga abin da aka haɗo mai, kuma ya ɗauko littafan da aka karanta mai ya kai ma malaman da ya aminta da su, ya ce su karanta mai ya jiya me a cikin su na ɓata, me a cikin su mara kyau. In akwai shi sai ya ma yaron hujja da shi cewa to kaga abu kaza da aka karanta ma mun tai wurin malam wani, ko ka tafi ma mu tafi tare da kai. Ya karanta mai ya jiya, in ya so ya ji dalilin da ya sa cewa wannan abun da yake son ya hana shi ba mai kyau ba ne. In ko babu to ya ƙyale shi. In kuma duk wannan bata samu ba, sai ya ci gaba da yaman ɗan addu'a ta ƙwarai cewa wanga wuri da yaka zuwa idan dai alkhairi ne gare shi da addini ne da duniya ta da lahira ta, to Allah ya tabbatar da shi ya ɗore ya ci gaba da zuwa. In ko ba alkhairi ba ne ga rayuwa ta da addini ne da makoma ta, to Allah ya raba shi da wannan wuri. Ita addu'a daidai ya mashi, ba ya ce ya tsine mashi ba.
Wala sai a yi addu'a.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت خير وليها ومولاها. اللهم أدخلنا في رحمتك واجعلنا في عبادك الصالحين. ربنا أتمم لنا نورنا فاغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك خير هذا الليل فتحه ونصره ونوره وهداه، ونعوذ بك من شره وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اصلح لنا أهلنا وذريتنا واجعلهم قرة أعين لنا يا رب العالمين. اللهم اصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا وارزقهم ببطانة الصالحة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وأجدادنا ومشايخنا وأصخارنا وذريتنا، واغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات يا أرحم الراحمين. ربنا أتمم لنا نورنا فاغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.